Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Rayuwar 'Yanci, wallafar Maryam Aminu, kashi na 20. Washe gari sai yamma sosai aka tafi kai amarya. Kasancewar a kusa take, mutane sun je gidan Hannatu sosai. Kowa da irin yadda yake sakawa gidan albarka. Sai da ya tabbatar kowa ya tafi sannan ya shiga tare da abokanansa. Takaici ne ya ishi Hannatu. Ita an kora nata yan uwan, shi kuma yayi gayyar abokai. Har suka gama abin da za su yi suka fita, ko daga kanta bata yi ba. Suna fita ya kashe ƙwayayen gidan sannan ya shiga ɗakin ya zauna. Ajiye hularsa da babbar rigarsa ya ce, "Ina Zara?" "Tana gida, sai wani satin za a kawo ta." "Sun yi dabara kuwa. Yanzu dai ki tashi mi sallah mi addu'a, sai kuma a bawa ciki haƙƙinsa ko, domin yunwa nake ji." Cikin nutsuwa ya gudanar da sallar. Farin ciki ne ya cika Hannatu, ta gode wa Allah da ya gyara mata baturanta, tana kuma fatan ya ɗore a haka. Bayan sun gama addu'o'in su ya yaye mayafin da ke kanta ya ce, "Ki sha iska mana Hanna, tunda dai babu wani abu sabo da ban gani ba." Ya ƙara shi maganar yana kashe mata ido. "Ai komai ya koma sabo," ta faɗa tare da sauke kanta. "Zan lura da wannan daga baya. Yanzu dai mu fara cin abinci ko? Gurasa ce da kuli-kuli mai daɗi na ganta na siyo, tunda an ce an fi so mace ta ci kazar nan sau ɗaya." Injuwa, kaza ba ta da geji ai, za ka iya sayan ta sau biyu ko sau uku. "Ba za ki ci gurasar ba kenan? Akwai daɗi fa." "Zan ci mana, amma ba yanzu ba. Idan na ci kuli-kuli yanzu na kwanta, ciki na zai iya lalacewa." Dariya yayi sosai ya ce, "Ke dai ki ce ba za ki ci gurasa a daren ki na farko ba, to kaza ce, zo ki ci." Murmushi ta yi tana jin kunya kaɗan, domin har cikin ranta ta yi zaton gurasa ce. Kafin ta saka hannunta a farantin ya ɗauko ya kai bakinta, karɓa ta yi tare da yi masa godiya. A hankali ya dinga ciyar da ita har ta ƙoshi. Wanke hannu suka yi suka zauna, ya ce, "To yanzu kuma sai me?" Ta ce, "Saura bacci." Ya ce, "A'a, ba dai bacci ba." Kafin ta amsa ya ɗauke ta cak ya kai ta kan gado, limshe idanuwanta ta yi. Tsohuwar soyayya ce ta fara farfadowa yayin da jikinsu ke karɓar saƙonnin juna. A gajiye ta tashi sallar asuba, sallah kawai ta yi ta koma ta sake kwanciya. A hankali yake shiryawa saboda kar ya tashe ta. Shirinsa ya gama ya fita duba kajinsa, ya gama dukkan abin da zai yi ya koma, amma tana bacci. Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 9:30 ne. Kwanciya yana kallonta, ya jinjina san da Hanna ke yi masa, duk wahalhalun da ta sha a dalilinsa, amma bata karaya ba. Fata yake yi Allah ya bashi yanda zai saka mata adalcin da ta yi masa, domin har yanzu shi bai yafe wa Hanan ba, duk da ya san laifinsa ne daga farko, abin duniya ne ya ja shi gare ta. Addu'a ta yi tana riƙe kanta, tashi ta yi ta zauna sannan ta buɗe idanuwanta tana riƙe da kan nata. Duk labulayen ɗakin a sauke suke, wanda ya sa ɗakin ya ɗan yi duhu. Murmushi ta ƙaƙalo tana jin kanta na sarawa ta ce, "Barka da safiya." "Barka dai amaryata, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, kaina ne ke dab da yi min ciwo, ƙarfe nawa dan Allah?" Wayarsa ya duba ya ce 9:45. Zumbur ta tashi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban san na kai haka ina bacci ba, ai da ka tashe ni. Ka yi haƙuri, yanzu nan zan haɗa maka ko da shayi ne ka sha. Kana jin yunwa sosai ko? Me zan haɗa maka?" Dariya yayi ya ce, "Dawo ki zauna, kanki yana ciwo, ki huta kin ji kafin ki girki. Ni ba wani yunwa nake ji ba." Zama ta yi ta jingina jikin filo ta ce, "Na yi bacci da yawa ne shi yasa kaina ke ciwo, amma da na yi wanka zai daina, kuma zan yi girki, ka san su Atika za su zo." Janyo ta jikinsa yayi ya ɗaura kanta a kafaɗarsa ya ce, "Shikenan, amma dai ki huta, ki rufe idon ki ki nutsu, zaki ji kan naki ya fara daina ciwon. Na siyo biredi, shayi kawai zan sha, ma haɗu da rana." Lifta ya jikinsa ta rufe idonta. Wasa yake da kitson kanta, sun ɗan jima a haka sannan ta tashi ta yi wanka ta shirya ta ɗaura shayi. Zama yayi kan kujera ta yi filo da cinyarsa, kallon bangon ɗakin yayi ya ce, "Wurin can zai yi kyau da TV ko?" Yaɗa kanta ta yi ta ce, "Sosai ma." Ya ce, "Allah ya hore mana mu saka mu ma mu dinga kallo, ina son firij ma." Ta ce, "Amin, yan gayu za mu zama kenan ko?" Ya ce, "Sosai ma, ni ma so nake matata ta ji daɗi, ‘ya'yana su taso su ga akwai komai a gidansu, kar su taso irin mu, TV sai a makota, idan ana azumi ko zafi ruwan da zaka sha ma sai ka saya." Murmushi ta yi ta ce, "Mun gode wa Allah. Hakan ya sa muka san zafin nema ai, kuma iyayenmu sun yi ƙoƙari, Allah ya ba mu ikon rage musu wahalhalunsu su ma su huta. Ina so na fara sana'a ni ma, na saba ganin ana nema, ba na so na zauna haka. Wace sana'a kike so ki yi yanzu, ko ɗaurawa za ki yi akan wadda kika baro?" Zama ta ce, "To ni menene ma ban yi ba ne a zaman gida?"
Kaga na koyi ɗinkin jaka da na kaya. Na yi albishir, na yi kitso, na fara koyon ƙunshi, na kasa na bari. Na sai da huluna, na sai da su magi haka da citta, barkono da sauransu. Amma yanzu ɗinkin nake so na fara yi. Amma yanzu ɗinkin nake so na fara. To shikenan, Allah ya taimaka ya sa ki fara a sa'a. Amin, ban san da wanne zan fara ba ne. Ina son ɗinkin kayan sosai, ina kuma son na jakar. Kuma kuɗin hannuna keke ɗaya zai siya. Na ɗinkin zan siya ko na ɗinkin jakar? Tunani yayi ya ce, ki sai na ɗinkin kayan yanzu, na ɗinkin jakar kuma sai ki siya daga baya. To idan ka huta zan baka ka siyo min. Ta faɗa tana komawa makwancinta. Tana kwanciya suka ji bugun gida, da sauri ta tashi ta ce, yauwa, su Zara sun zo. Dariya yayi ya ce, au, Zara kawai kike jira kenan, ji nake kamar ta shekara ba ma tare. Ta faɗa tana nufar hanyar ƙofa. Tashi yayi ya shiga ɗaki ya ce, idan ta zo ba sai ta zauna ba kawai. Mama, Zara ta faɗa cike da murnar ganin Hannatu. Daga ta Hannatu ta yi tana mata oyoyo. Faɗi take da baki nan Umma ta bani madala, ta faɗa tana murmushi. Iye, Umma ta kyauta, kin mata godiya ko? Eh, na ce an gode. Dariya Hannatu ta yi ta ce kin yi ƙoƙari. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗar Hannatu ta ce, mama, jan kwana a gurin ki. To Zara, ki kwana a gurina in dai ba za ki yi ƙiriniya ba, kin ji? Amsawa ta yi da to, sannan ta zame jikinta daga Hannatu ta shiga ɗaki. Gaida Mujahid ake yi, ita ma ta shiga sahu tana gaida shi. Ɗaukan ta yi ya ce, mu je mu siyo biskit ko? Kallon Hannatu ta yi ta ce, mama, mu fita da kawu? Na ce miki ba kawo ba ne, Abba ne, ku je ku dawo da wuri. Gobarar da aka yi ta taɓa Hanan sosai har ta kai ga jininta ya hau. Mom, Yusuf da Nana sun yi iya abin da za su iya amma ta ƙi dawowa hayyacinta. Tattara kayan su Mom ke yi da niyyar komawa Kamaru. Fitowa ta yi daga ɗaki ta nufi ɗakin Mom. A ƙofa ta tsaya ta ce, Mom, me yasa za ku bar ni a wannan halin? Ninke kayan hannunta Mom ta yi sannan ta ce, saboda baki yarda da Allah ba, baki yarda da kaddara ba, baki yarda abin da ya same ki daga Allah yake ba. Kina nema ki kashe kanki, abin da zaki mutu ki bar shi a duniya. Ba za mu iya zama muna kallon ki haka ba, kamar za mu koma. Mom, kin kasa ganewa, na rasa dukiyata, dole na yi jimami. Ki bani lokaci, a hankali zan warware na koma normal. Ba abu ba ne mai sauƙi. Hanan, ba za mu zauna ba. Ki duba kanki a madubi, kin zama abin tsoro. Ki duba yadda idonki ya koma, ki duba jikinki. Ba za mu iya jiran ki har ki samu ciwon zuciya ki bar mu da kuka ba. Ko ki daina yanzu ko kuma ki zauna keke kaɗai. Kallon kanta ta yi a madubi, ta ga da gaske ta koma abin tsoro. Zama ta yi ta ce, Mom, yaya zan yi? Ku faɗa min abin da zan yi na ji sauƙi a raina. Na yi muku alƙawarin zan daina. Hanan, ki yarda da Allah kawai shine. Na lura baki iya miƙa al'amuranki ga Allah ba, ki yarda shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Hanan, na lura baki iya ambaton sunan Allah a lokutan da suka dace ba. Bismillah, inna lillah, subhanallah, la ilaha illallah, hasbunallah da kuma alhamdulillah. Duk ya kamata a ce koyaushe kina ambatan su, amma ke kin fi gane ki bawa malami kuɗi yayi miki maganin matsalar ki, bayan Allah da zai roƙa ke ma kina da shi, ke ma ya san da ki. Maimakon kwanciya da tunanin rayuwarki ta ruguje, ki ringa tasbihi kina roƙon Allah ya sanya hakan ya zamar miki alkhairi mana. Idan kin yi sujjada ki roƙi Allah ya yafe miki, ya kuma dafa miki akan al'amuranki, ya sanya wa abin da kike da albarka. Ki yawaita gode wa Allah. Kuɗin nan asalinsa ba guminki ba ne. Dan ya ƙone ba kya ganin Allah ya rage miki haramun ɗin da ke cikin dukiyarki ne? Kina fitar da zakka kuwa Hanan? Sun koyar da kanta tai tace, ban sanya ake fitarwa ba ne. Ki je ki koya. Ki dai saka Allah a cikin al'amuranki, komai zai yi miki sauƙi. Godiya ta yi musu. Mum ta miƙa mata carbi ta ce, je ki fara, ki fara da istighfari. Hanan ta ɗauki shawarar Momi, tasbihi take ba dare ba rana. Nani da Mom kuma suna ta ƙara sanar da ita ilimin da ya kamata a ce ta sani. Kwanaki kaɗan ta warware ta ci gaba da al'amuran ta yadda ya kamata. Bayani ta nema wurin manyan malamai na yadda za ta fitar da zakka daga dukiyarta. Hankalinta ya kwanta sosai akan dukiyarta, amma kullum tana cikin tunanin Hannatu da kuma Mujahid. Tunanin halin da suke ciki take yi, ta gama lalata musu rayuwa, ta cutar da su, ta raba Mujahid da sana'arsa, ta raba Hanna da farin cikinta. Roƙon Allah take yi ya bata ƙarfin gwiwa ta je ta nemi yafiyarsu, domin a kowace rana haƙƙinsu cinta yake yi. Satin Hannatu 2 ta ba Mujahid kuɗi ya siyo mata keken ɗinki. Fita ta yi ta buɗe, Zara na biye da ita tana tambayar wane ne. Mu ne, aka amsa daga waje. Buɗe ƙofar Hannatu ta yi ta ce, Batulo, sannun ku da zuwa. Faɗuwar gaba ta ji ganin Hanan tare da su. Kallon Hanan take a tsorace ta ce, ku shigo. Tabarma ta saka a tsakar gida suka zauna. Zama Zara ta yi a cinyar Hannatu ta ce, mama, waye? Wata ce.
Je ki ɗaki wajen su Batuli ki zauna, kin ji. Tashi Zara ta yi ta shiga ɗaki. Binta da kallo Hanan ta yi ta ce, Zara ta girma sosai. Hannatu bata amsa mata ba ta ce, Hanan, me ya kawo ki nan gidan? Hanna, na zo neman yafiyar ku ne ke da Mujahid. Ɗauke kai Hannatu ta yi ta ce, mun yafe miki, zaki iya tafiya Hanan. Kuɗi ta ciro daga jakarta ta ajiye ta ce, ga diyyar abin da na yi miki nan Hanna. Ko kin yafe min hankali na ba zai kwanta ba idan baki karɓi wannan ba. Iya abin da zan iya yi miki kenan, dan Allah ki yi haƙuri. A fusace Hannatu ta kalle ta tace, Hanan, me yasa a koda yaushe kike ganin kuɗi zai baki abin da kike so ne? A tunaninki idan ban yi niyyar yafe miki ba, kuɗin ki zai sa na yafe miki ne? Kuɗin ki baya burge ni Hanan, bana so. Kuma shawara zan baki, idan zaki nemi yafiya ko ba da haƙuri, ki neme shi cikin mutuntawa. Ki nuna wa mutum cewa kin damu. Kuɗin ki ba zai ƙara min komai ba sai ciwo a raina. Ki ɗauke tsiyarki ki fita, bana so. Cike da damuwa tace, Hanna, wallahi ba da wata manufa na baki kuɗin nan ba, amma ki yi haƙuri dan Allah. Katse ta Hannatu ta yi tace, na sani, na san yadda kike, a wurin ki kuɗi shine komai, amma a wajena mutunci na shine komai. Hanan, kin cutar da ni, amma tuntuni na riga da na yafe miki. Ban ga amfanin riƙon ki a raina ba. Har ga Allah ba zan ɓoye miki ba, na tsane ki, tsana kuma ta sosai, amma na yafe miki abin da kika yi min. Idan kina tunanin yadda kuɗin ki ya ruɗi mijina a baya a zaki ruɗe da shi a yanzu, to kin yi ganganci. Idan kika duba inda nake zaune, ni a wajena nan shine aljannar duniya ta, ba ni da inda ya kai nan daɗi. Ki ɗauke kuɗin ki domin yana sake ɓata min rai ne. Jiki a sanye ta mai da kuɗin ta jakarta. Tashi ta yi tana saka takalminta, Mujahid ya shigo. Kallon ta yayi cikin mamaki, sannan ya kalli Hannatu. Matsowa ya ce, Hanan, me ya kawo ki gidana kuma? Muryar ta na rawa ta ce, na zo neman gafarar ku ne Mujahid. Na san. Katse ta Hannatu ta yi ta ce, mun gama magana da ita Habibi, mun yafe mata, zaki iya tafiya Hanan. Allah ya kiyaye hanya. Mujahid bai sake ko kallon ta ba, ya nufi wurin Hannatu. Hugging ɗinta yayi ya ce, ina ƙaunar ki sosai Hanna. Yanzu dai ki shiga ɗaki, za a shigo da keken. Ɗaki ta shiga tana leƙe ta window har suka shigo da keken. Ana gama shigowa da shi ta fito cikin sauri. Farin cikin ta ne ya kasa ɓoyuwa ganin kekuna guda biyu, ɗaya na ɗinkin jaka, ɗaya kuma na ɗinkin kaya. Kallonsa ta yi tana goge ƙwalla ta ce, na gode sosai, ai yau ma zan fara ɗinkin, zan fara gwadawa da kayana. Kujera ta ɗauko ta zauna tana haɗa keken. Fita yayi domin yi musu cefane, a tsaye ya ga Hanan a bakin motarta, wucewa yayi kamar bai ganta ba. Sai da ta bi bayansa tana kiran sunansa, tsayawa yayi ya ce, Hanan, don Allah ki tafi, kar ki sake wargaza min farin ciki na da iyalina. Babu abin da zan maka Mujahid, ina so ka yafe min ne kuma ka fara kallo na a matsayin mutum. Mun yafe miki Hanan, kamar yadda Hanna ta faɗa, ba za mu riƙe ki a ranmu ba. Idan muna so rayuwar mu ta ci gaba, ki ci gaba da rayuwarki, mu ma mu yi tamu. Za ki iya tafiya kuma dan Allah ki manta da rayuwar mu, ki saka wa ranki ma baki taɓa sanin mu ba. Gaba yayi ya bar ta wurin, mota ta shiga ta zauna cike da damuwa. Duk da sun ce sun yafe mata, amma har yanzu zuciyarta bata yi mata sauƙi ba. Shawarar Mujahid za ta ɗauka, za ta manta da rayuwarsu ta ci gaba da tata rayuwar. Sannu sannu Hannatu ta fara ɗinkin ta a gida, ta hanyar ƙannanta ta fara samun customers. Ɗinki take sosai ba tare ta tsawwala ba. Allah ya sa mata albarka a cikin ɗinkin nata. Umma ta daina suyar ƙosai domin Hannatu ta yanke kuɗin da take bata duk wata. Rayuwar Hannatu da Mujahid ta sauya kuma ta daidaita. ‘Ya'yansu uku, sannan suna ba su kulawa yadda ya kamata iyaye su baiwa ‘ya'yansu. Hannatu ba ta bari su nema abu su rasa. Iya ƙarfin su suna yi wa ‘ya'yan nasu. Duk nauyin Hannatu da ‘ya'yanta yana ɗauka. Hakan yasa dukkan abin da take samu take taimakawa iyayenta da shi. Rayuwar ‘yanci kenan, ba ta tare da dukiya, buri ko soyayya, tana tare ne da rayuwar da kake ciki da kuma irin kallon da kake yi wa rayuwarka. Mun gode Allah da dukkan yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen wannan labarin mai taken Rayuwar 'Yanci. Darasan da ke cikin sa Allah ya ba mu ikon yin amfani da su, kurakuran da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka bibi wannan labari tun daga farko har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryen da muke kawo muku. A madadin Abdulbasit Abdulmumin wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.